Ranar 16 ga watan March na shekara ta 2026 da muke ciki, yaƙi da ake fafata tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran yake cika kwana 17 kenan da ɓarkewa. Kuma wannan yaƙi yana shiga wani sabon mataki ne cike da barazana da matsin lamba ta fannin diflomasiya, siyasar ƙasa da ƙasa da kuma harkokin tsaro, kai har ma da tattalin arziki. To, labarurruka suna ta fitowa a manyan gidajen jaridu na duniya da manyan gidajen talabijin na duniya, inda daga jiya zuwa yau aka samu labari inda ƙasar Iran ta bayyana cewa duk wata yarjejeniya da ake shirin kawowa domin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakaninta da Amurka, to dole ne ta zama cikakkiya kuma ta tabbatar cewa hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa ƙasar Iran haramtattu ne, kuma a yi wato wata yarjejeniya da tsari wanda hakan ba zai sake faruwa ba. Wato Iran tana neman kada irin harin da aka yi mata ya sake faruwa, a ba ta tabbacin kariya da kuma tabbacin mutunci na ƙasarta, abin da ake kira da Turanci wato sovereignty, wato 'yancin ƙasarta. Haka kuma akwai wani labari shi ma da yake fitowa inda Amurka take ƙoƙarin kafa ƙawancen ƙasashe domin buɗe ko kuma tabbatar da cewa mashigar ruwa ta Hormuz ta zama buɗaɗɗiya domin shige da ficen wato manyan tankokin jiragen ruwa masu dakon man fetur, saboda ita wannan mashigar ruwa tana da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya. Idan za ku iya tuna, ƙasar Iran ta taƙaita zirga-zirgar wato manyan jiragen ruwa na dakon man fetur ta wannan mashiga, wadda ta kasance kusan kaso 20 na man fetur ɗin duniya yana wucewa ne ta wannan mashiga. Saboda haka a yau wannan shiri namu zai yi nazari kan waɗannan batutuwa ta fuskar siyasar ƙasa da ƙasa, dokokin duniya, har ma mu dubi wannan lamari ta mahangar tarihi domin mu ƙara samun fahimta kuma al'umma su ma su sami fahimtar yadda abubuwan suke tafiya. Da farko dai za mu ga labarin da muka ayyana muku cewar Iran ta ginda sharaɗi cewar dole a bata tabbacin mutuncin ƙasarta da kuma ayyana wato yaƙin da Amurka da Isra'ila suka farmake ta da shi a matsayin haramtacce. To sai mu duba mu ga ministan harkokin wajen Iran dai, Abbas Araghchi, shine ya bayyana haka cewa Iran ɗin ba za ta nemi tsagaita wuta ba, amma tana wato da shirin yarda da yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Kuma wannan yana nufin Iran tana son tabbacin cewa hare-haren Amurka da Isra'ila da aka kai mata haramtattu ne kuma ba za su sake faruwa ba a nan gaba. Wato dole a kiyaye 'yanci da mutuncin ƙasar Iran kenan. Idan muka dubi tarihi, za mu ga a tarihin rikice-rikice a duniya irin wannan buƙata ta faru a baya, wato bayan yaƙin duniya na ɗaya, lokacin da aka sanya yarjejeniyar fadar Versailles, wato Treaty of Versailles, domin kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. Amma saboda rashin daidaito a yarjejeniyar, hakan ya haifar da sabon rikici wanda ya kai ga ɓarkewar yaƙin duniya na biyu. Saboda haka mahangar masana hulɗar ƙasa da ƙasashe kamar su Henry Kissinger ya ce idan yarjejeniyar zaman lafiya bata magance tushen rikici ba, to rikicin zai iya sake ɓarkewa a nan gaba. Don haka kenan ita ƙasar Iran ta hannun wato shugabancinta, ta kuma hannun shi wato ministan ta na harkokin waje Abbas Araghchi, sun yi amfani da hikima tare da nazarin tarihi, wato suna neman kaucewa wato matsaloli na yaƙe-yaƙe da suka faru a baya, musamman kuma yadda yanzu ba su da wato ƙwarin gwiwa da aminci da Amurka, domin sun sha zaman yarjejeniya da Amurka, amma Amurka tana karya wannan yarjejeniya ta kuma kai musu hari. Saboda haka yanzu suna son a yi zama cikakke wanda za a gindaya sharaɗi da doka mai ƙarfi wadda za ta haramta Amurka da 'yan kanzaginta irin su Isra'ila kai wa ƙasar Iran ɗin hari, ko da a nan gaba ne, ko da kuwa ana tattaunawa, domin Amurka dai ba za ta taɓa bari a zauna lafiya ba, musamman akan abin da ya shafi wato hidimar ko kuma ƙoƙarin da Iran take na samar da makamashin nukiliya na ƙare dangi. Saboda haka.
Dole ne ƙasar Amurka ta mutunta wannan. Har ma kuma a satin da ya gabata a ƙasar Iran ɗin ma ta buƙaci ma wataƙila sai ma an biya ta diyya na asarurrukan da Amurka da Isra'ila suka janyo mata. To kuma sai mu ga cewar Iran ta ce mashigar ruwa ta Hormuz a buɗe take ga ƙasashe da ba sa cikin yaƙin da take yi da Amurka. Wato ajiyan wato ƙasar Iran ta bayyana cewar mashigar ruwa ta Hormuz ta zama halal kuma a buɗe take ga duk wata ƙasa da take wadda ba ta da alaƙa da wannan yaƙi da take da Amurka. Wato dai har ma ta ayyana cewar duk jirage na dakon man fetur ɗin ƙasashen duniya za su iya bi, amma banda jiragen mai, wato jiragen man ruwa da suke dakon man fetur na Amurka da Isra'ila. Matuƙar suka ce za su wuce ta wannan mashiga, to ita ƙasar Iran ta yi wato ikirarin za ta kai musu hari. To sai mu duba mu ga me hakan yake nufi a tsarin tsaro na duniya da siyasar duniya. Kamar da masana da dama suka yi magana cewar Iran ta bayyana cewa mashigar ruwa ta Hormuz ba a rufe take gaba ɗaya ba, sai dai ga ƙasashen da take zargin suna goyon bayan hare-haren da Amurka da Isra'ila suke kai mata. Saboda haka wannan ya nuna yadda Iran ke amfani da wannan mashiga ta Hormuz a matsayin makamin siyasa da wato tattalin arziki. Kuma ta tabbata wato sakamakon yadda aka takaita zirga-zirga ta jiragen ruwa masu dakon man fetur ta wannan mashiga, tattalin arzikin duniya musamman na fannin man fetur da iskar gas ya shiga cikin tasku. An samu wato tsanani da ƙarancin man fetur, wanda hakan ya janyo tashin man fetur ɗin a wasu ƙasashe sama da wato kowace ganga sama da dala 100 wato farashinta. So da haka kuma dama an riga an tabbatar da cewar mashigar ruwa ta Hormuz dai wato kaso 20% na man fetur ɗin duniya ta nan yake wucewa zuwa kasuwannin duniya. So da haka wannan al'amari kamar tarihi ne yake maimaita kansa, kamar yadda muke ta jaddada muku, muke ta faɗa muku cewar irin wannan dabara ta taɓa faruwa a lokacin da aka samu wato abin da ake kira da 1973 oil crisis, lokacin da ƙasashen Larabawa suka hana wasu ƙasashe man fetur saboda goyon bayan Isra'ila, kuma wannan ya jefa tattalin arzikin duniya cikin rikici. Wato a wannan lokaci ana yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasashen Larabawa, sai Amurka da ƙawayenta na ƙasashen yammacin Turai suka goya Isra'ila baya. Don haka ƙasar Saudi Arabia ta jagoranci ƙasashen Larabawa masu arzikin man fetur suka rufe rijiyoyin man fetur ɗinsu, kuma suka taƙaita samar da man fetur ɗin tare da kuma daina sayar da man fetur ɗin ga Amurka da kuma sauran ƙasashen yammacin Turai da ƙasashen ma dai kai da suke tallafa Isra'ila. Saboda haka wannan ya jefa wato harkar makamashi na man fetur da iskar gas cikin damuwa a duniya. Kamfaninnika suka nemi su durƙushe a ƙasashen Amurka da ƙasashen yammacin Turai, kai har ma duniya ta abubuwan suka shafi duniya ta fannoni da dama. Don haka wato kenan idan muka yi la'akari da wannan tarihi, za mu ga mashigar ruwa ta Hormuz tana neman ko kuma ta fara taka rawar gani wajen maimaita tarihi na irin abin da ya faru na oil embargo din na shekara na 1973 oil crisis din da muke bayyana muku. So da haka masana siyasar duniya suna ganin cewa Iran na amfani da abin da ake kira tsarin geopolitics na makamashi na man fetur da iskar gas, wato amfani da hanyoyin sufuri na makamashi domin tasiri da kuma juya akalar wani al'amari da yake wakana a siyasar duniya da tsaro. Haka kuma kamar yadda wato muka faɗa muku, ƙasar Iran ta yi barazanar kai hari ga jirgin ruwan yaƙi na Amurka. Wato ƙasar Iran ɗin dai, sai mu duba mu ga menene ma'anar wannan ikirari da ƙasar Iran ɗin ta na kai hari a wato hakan. To ita dai Iran ta yi barazanar kai hari ga jirgin ruwa na yaƙin Amurka katafare mafi girma a duniya wanda Amurka ta mallaka, kuma a duniya shine mafi girma, wato USS Gerald Ford, wanda ke aiki a tekun Bahar Maliya. Wannan jirgi na USS Gerald Ford na daga cikin manyan jiragen yaƙin ruwa mafi ƙarfi, kamar yadda muka faɗa muku, a duniya, ko mu ce shine mafi ƙarfi da girma, kuma yana ɗauke da jiragen sama masu kai hare-hare. Wato kamar wani gari ne shi wannan jirgin ruwa na yaƙi na Amurka wanda Amurka take ji da shi.
Ta kuma aiko shi tun satuttuka da suka gabata kafin ɓarkewar yaƙin, domin wato a yi wa ƙasar Iran barazana da duk wasu ƙasashe da suke shirin taimaka Iran. To irin wannan yanayi yana da haɗari sosai, wato irin ikirarin da ƙasar Iran ɗin ta yi, domin yana haifar da cikakken yaƙi tsakanin ƙasashe. A tarihi irin wannan rikici ya taɓa faruwa lokacin yaƙin tanka, wato Tanker War, lokacin da Iran da Iraki suka kai hare-hare kan jiragen man fetur a tekun Fasha, wanda hakan ya wato ta'azzara yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Iraki, kuma abubuwa suka jagule a wannan lokaci. Saboda haka masana kamar su Kenneth Waltz, masana alaƙar ƙasa da ƙasa, sun bayyana cewa lokacin da manyan ƙasashe suka fara barazanar kai hari ga juna kai tsaye, to hakan na iya lalata tsarin daidaiton ƙarfi a duniya, kuma hakan na iya bayar da yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin wato ƙasashen. To haka kuma sai mu ga cewar akwai labari muhimmi wanda kuma manyan jaridu da manyan gidajen talabijin na duniya suka watsa shi, suka kuma sanar da shi, inda shugaba Trump yake neman ƙasashe, wato ƙawayen Amurka, da su taimaka wajen kare mashigar ruwa ta Hormuz. Kamar yadda muka faɗa muku dai, mashigar ruwa ta Hormuz dai ga ikirarin da ƙasar Iran ta yi na takaita zirga-zirga, har ma kuma ta yi ikirarin cewar da Amurka da Isra'ila, jiragen dakon man fetur na ruwa na Isra'ila da Amurka haramun ne su shige ta wannan mashiga. Matukar suka shige ta wannan mashiga kuma, wato sojojin wato ita Iran ɗin za su farmaki waɗannan jiragen ruwa na Amurka da Isra'ila. Don haka Amurka ita kuma a nata ɓangaren take neman ƙawayenta ƙasashe, musamman na wato ƙungiyar tsaro ta NATO, domin su haɗu a taimaka wajen kare mashigar tare da hana Iran yin abin da ta ayyana za ta yi. Don haka sai mu ga me yasa Amurka ke neman ƙasashen kenan su kawo agaji a haɗu domin a buɗe tare da kare mashigar ruwa ta Hormuz daga hare-haren Iran. To za mu ga cewar shugaban Amurka dai, kamar yadda muka faɗa muku ɗin, Donald Trump ya buƙaci ƙasashe masu amfani da man fetur daga yankin tekun Fasha da su taimaka wajen kare mashigar ruwa ta Hormuz. Dalilin hakan kuma shine, kamar yadda muka faɗa muku, kusan kashi 20 na makamashin man fetur da iskar gas na duniya yana wucewa ta wannan mashiga. Saboda haka amfaninta yana da matuƙar yawa ga tattalin arzikin duniya, ga ƙasashe musamman irin su Amurka. To idan muka dubi mahangar tarihi, za mu ga tarihin siyasar duniya, Amurka ta riƙa kare hanyoyin kasuwanci domin kare tattalin arzikinta, ba yau ta fara ba. Yanzu Amurka ta fuskanci mashigar ruwa ta Hormuz tana ɗaya daga cikin wato mashige ko hanyoyi wato da kasuwancinta yake haɓaka kuma yake ci gaba da rayuwa. Don haka dole ta kare wannan mashiga domin ci gaba da hauhawar tattalin arzikinta da kuma ingantarsa, domin ƙasar Amurka tana ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da suke wato sha tare da amfani da man fetur da iskar gas da yawa a duniya, saboda yawan masana'antunta da yawan kuma hada-hadar da ake a Amurka. Kuma mafi yawancin man fetur ɗin da Amurka ita ma take samu yana fitowa ne daga ƙasashen tekun Gulf na wato ƙasashen Larabawa. Saboda haka ƙasar Amurka ba za ta taɓa bari wannan mashiga ta zamana ta samu tasku, an samu takaitar shige da fice na man fetur ba. Don haka in muka dubi wato tarihi, za mu ga tarihi ne yana maimaita kansa, domin misali a shekara ta 1991 Amurka ta jagoranci ƙawayen ƙasashenta a lokacin yaƙin Gulf da ake yi wato da Iraki domin kare hanyoyin man fetur a yankin. Wato akwai mashigu na man fetur, na fitar da man fetur daga ƙasashen Laraba na tekun Gulf da yawa, ciki har da mashigar ruwa ta Hormuz. To a wannan lokaci Amurka da ta fuskanci wannan yaƙi na Gulf na Iraki, wato zai taɓa tattalin arzikinta musamman ta hanyar makamashin man fetur da iskar gas, dole ta jagoranci ko kuma ta shirya rundunonin soji domin a yi maganin wannan wato matsala. Sai dai an ce kuma wannan buƙata da Amurka ta yi Wasu ƙasashe kamar su Japan da Australia sun nuna cewa su ba za su tura jiragen ruwan yaƙi ba domin wato a bawa wannan mashigar ruwa ta Hormuz kariya domin tabbatuwar shige da ficen jiragen ruwa masu dakon man fetur. So da haka wannan yana nuna cewa ba dukkan ƙawayen Amurka ne suke son shiga wannan rikici ba, kamar da Amurkan tun fara yaƙin take ta ƙoƙarin sai ta rakito ta janyo ƙasashe da dama wanda suke ƙawayenta ne, musamman na ƙungiyar tsaro ta NATO, domin su tallafa mata a wannan yaƙin, amma duka suka ƙi. Kamar da kuka sani, sun buƙaci ƙasar Ingila, Birtaniya, ta ba su wato kayan yaƙi da taimakon kayan yaƙi, amma Prime Minister Birtaniya na Ingila Keir Starmer ya nuna babu wannan, ita ƙasar Ingila ba ta da niyyar shiga wannan yaƙi. Kai har ma aka yi wato wata takaddama mai zafi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Spain, inda ƙasar Amurka ta buƙaci za ta yi amfani da wato sansanin sojin ƙasar Spain domin kai hari ƙasar Iran. Ƙasar Spain ta hana wannan sansani tare da ayyana yaƙin da Amurka da Isra'ila suke yi akan ƙasar Iran a matsayin haramtacce, wanda ita ƙasar Spain ɗin ba ta goyon baya. Har ma kuma ya wato suka ayyana cewa su dai ba sa goyon baya ko ba za su taɓa ba Amurka wani goyon baya ko wani taimako domin tabbatuwar wannan al'amari ba. Saboda haka wannan shine halin da Amurka take ciki a irin yadda take ta matsa lamba ga ƙasashen duniya da su taimake ta akan wannan yaƙi. To sai mu ga kuma bayan nan shi shugaba Trump ya ƙara ɗauko wata matsin lamba inda yake neman ƙaƙaba ta ga ƙasar China, ƙasa ta biyu mafi ƙarfi a duniya, wadda ake ganin ma yanzu ƙarfinta ya kawo da za ta kafaɗa da kafaɗa da Amurka. Amma Trump yana neman ya matsa wa ƙasar China lamba, musamman domin ta kawo agaji wajen wato buɗe wannan mashigar ruwa ta Hormuz tare da ci gaban zirga-zirga da hada-hadar dakon man fetur a wannan mashiga. Saboda haka sai mu ga me yasa wato shugaban Amurka ya ce zai iya jinkirta ziyararsa zuwa China idan ita China ta ƙi taimakawa. Kamar yadda kuka sani, shugaba Trump ya tsara wato wata ziyara musamman da ta shafi tattalin arziki, wato da za a yi tattauna tattalin arziki, wato kamar wani economic visit ne ko economic summit, wato ziyara ce ta tattauna harkar tattalin arziki da alaƙa mai kyau da China. To yanzu ya yi ikirari, tunda shi sarkin kurari ne da kuma barazana, to yana neman yawa China barazanar cewar matuƙar China bata kawo taimako an buɗe mashigar ruwa ta Hormuz ba, to wato shi ma ba zai kawo ko kuma zai jinkirta ziyararsu zuwa China ko ma ya ƙi zuwa. Don haka wannan yana nuna yadda rikicin Iran ɗin, wato yaƙi tsakanin Iran da Amurka, ya zama wani ɓangare na gasa tsakanin manyan ƙasashen duniya. To amma shugaban China Xi Jinping yana ƙoƙarin kaucewa shiga wannan rikici kai tsaye, domin China tana da manyan alaƙar tattalin arziki mai kyau da ƙasar Iran. Duniya ta tabbatar an sani cewa ƙasar Iran babbar ƙawa ce ta ƙasar China. Saboda haka ƙasar China tana taka tsantsan wajen afkawa cikin wannan yaƙi. Saboda haka wannan ya nuna tsarin siyasar duniya da ake kira multipolar system a tsarin wato ilimin siyasar ƙasa da ƙasa na international relations, inda ƙasashe da dama ke neman tasiri a wato tafiyar da siyasar duniya. Kamar yadda masani, wato masanin alaƙar ƙasa da ƙasa da siyasar duniya John Mearsheimer ya bayyana cewa manyan ƙasashe sukan yi amfani da rikice-rikicen yankuna domin ƙara tasirinsu a duniya, kamar yadda Amurkan take amfani da wannan rikice-rikice domin ci gaba da ƙara ƙarfafa tasirinta a duniya. To a ƙarshe dai sai mu duba cewar rikicin da ke gudana tsakanin Amurka da Iran ya zama rikici mai girma wanda ya haɗa da soja, diplomasiya da tattalin arzikin duniya. Amurka na ƙoƙarin kafa ƙawancen ƙasashe domin kare hanyoyin man fetur da muradanta, yayin da Iran ke amfani da matsayinta a mashigar ruwa ta Hormuz domin matsa lamba ga ƙasashen duniya, musamman Amurka da Isra'ila da ƙawayensu, wajen ganin ita ma ƙasar Iran ɗin ta samu wato sa'ida da kuma sauƙi a yanayin yadda abubuwa suke tafiya.
So da haka a taƙaice dai, idan rikicin nan ya ci gaba, yana iya zama kamar rikice-rikicen tarihi da suka canza tsarin duniya, kamar yaƙin cacar baka na Cold War ko rikicin makamashi na shekarun 1970. Saboda haka duniya tana cikin wani lokaci mai haɗari inda ƙaramin kuskure a siyasa ko soja zai iya jawo rikicin duniya mai girma. To wannan dai shine a taƙaice.